A cewar shugaban Fulani makiyayan da ke zaune a yankin Ikilala da ke Shimawa a ƙaramar hukumar Shagamu a jihar Ogun, Jafaru Isa, maharan sun far masu ne ana tsaka da azumi a ranar 17 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Ya ce sun kawo masu takarda inda suka buƙaci su tashi su bar matsugunansu cikin mako 2, amma kafin cikar wa'adin sai suka kai masu farmaki inda suka ƙone masu gidajensu da ɗaukacin dukiyoyinsu da kayan abincinsu.
Ya ce ga shi ana ƙone mace gida.
Ya ce abin takaicin shine yadda 'yan sandan jihar Ogun suka yi watsi da kokan da suka shigar har a karo na uku.
To daga baya mun kira ɗan sanda. Ga nuna muna ana ƙone mu gida. Ɗan sanda wannan ya ce to mu zo. Mun je mun same shi, mun gaya mashi, sun ce a aiki ba na gwamnati ne.
Haka zalika Amina Adamu ita ma ta shaida cewa lokacin da maharan suka ƙone masu matsuguni akwai mata biyu masu juna biyu waɗanda suka haihu a lokacin cikin zulumi, kuma sun haihu a lokacin da aka ƙone masu matsuguni. A haka ruwan sama ya sauka a kansu da jariransu, kuma zuwa yanzu suna nan cikin rashin lafiya, duk jikinsu ya kumbura, kuma babu kuɗin da za a kai su asibiti.
Safe muna zauna ga azumi, kowa ina azumi na kwanta cikin ɗakin shi, har ga mutane. Sai muka ce la ilaha illallah, me ya faru? Mutane suka zo gidan, suka ce za su ƙone gidan. Muka ce don Allah su yi haƙuri mu shirya abin shi, ga azumi, ga kuɗi a ciki, ga wayoyi. Aka ƙone mamu gidan, aka sa wuta, muna sa ruwa, aka ƙone gida. Ni aka ɗauke ni, aka ce za a sa wuta. Ba abin shi, ba zannuwa, ba tabarma, ba kuɗi. Mun yi sallah kamar mutum wanda bai yi sallah ba. Muna da azumi, ba abin shi, ba shinkafa, ba masara, ba komi a gida. Duk an ƙone, kuɗi an ƙone, wayoyi an ƙone. Mai gwamnati ya taimake mu, ya ba mu abin da muna shi, abin da muna roƙo kenan.
Da muka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ogun, Omolola Odutola, wacce da farko ta ce ba ta da masaniyar faruwar lamarin, ta kuma ƙara da cewa Fulani makiyayan na zaune ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma irin wannan zama shi ke haifar da ɓata gari. Sai dai Fulani makiyayan sun ce suna zaune ne da sanin mai wajen, wani mutum mai suna Emmanuel, ya ce su ci gaba da zama har lokacin da zai yi amfani da